Shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya fara shirin samar da daidaito don haɗa tikitin takarar shugabancin ƙasa ga Kwankwaso da Peter Obi a jam'iyyar ADC. Duka domin daƙile takarar Atiku Abubakar da kuma bawa Jagaban ruwa a kakar zaɓe mai zuwa.
A PDP an yi a 19, mai girma Atiku Abubakar ya ɗauki tiket. A 23 an yi da mai girma Atiku Abubakar ya zo ya ɗauki tiket. Wannan karan ma ina mai tabbatar ma babu wani mahaluki da zai iya kada mai girma Atiku Abubakar a cikin jam'iyyar ADC.
Kuma wannan abun da ya faru babban saƙo ne da ake aika dukkan wasu masu hirin cewa za su murɗa zaɓen shugaban ƙasa da yake tafe a Najeriya 2027.
Duk yawan da mutanen muke da su a Najeriya, duk baiwa da Allah ya mutanen 'yan Najeriya, a ce sai wanda ke makin Najeriya, makin bayan Allah, makin Allah shine zai zo ce shine zai shugaba bayan Allah.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce duk take-taken gwamnatin Tinubu na mamaye ƙarfin iko da take haƙƙin demokuraɗiyya ba zai hana ta shan kaye ba idan lokacin zaɓe ya zo.
Suna amfani da ma'aikatocin gwamnati su zalunci al'umma, su ma mutane sharri. Kuma wasu alkalai sun sa sa aljihu. Idan ma aka kai ka ƙara kana neman hakkinka, kila za a kai ka ƙara gaban alkali wanda an riga an sa shi aljihu.
Gabar da ake cikin rana ta uku a zaman alhinin ɓallewar gwamnatin Abba Gida-Gida zuwa jam'iyyar APC a fadar Miller Road. Domin faranta ran jagora, ƙungiyar hannun dasawa hannun cirewa ta farfaɗo da ayyukanta a ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
In yau mu ne mai girma gwamna, gobe ba kai bane. Kai kace cewa kai ba butulu bane, ya za a wayansu makiya su zuga ka ka zo ka rabu da masoyi? Amma mai girma gwamna, dan Allah ka ci wannan sunan na kai ba butulu bane. Mai girma gwamna, ka yi haƙuri.
Ita siyasar ubangida in tan taimake ka ne ka ci zaɓe ka ƙyale ni ne abin da ya kamata na alkhairi ga jama'a, wannan abu ne mai kyau. Amma ni ina ta faɗa, ka zama dictator ko ka ce abin da kake so shine daidai. In dai abin nan dan jama'a ake, ya kamata a tausaya jama'a.
Idan da wanda suke magana da su, su gaya musu kar su ci gaba da wannan tsari nasu wanda in sun yi ce Rabiu Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje, duk da lalacewar Ganduje.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai aka fara wani sabon yunkuri na sasanta ɓangarorin siyasar hamayyar ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Aremu Obasanjo. Kuma kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, ta samu bayanin Obasanjo na mai yaƙinin cewa muddin aka haɗa tikitin takarar shugabancin ƙasar nan tsakanin Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso, hakan zai baiwa 'yan hamayya dama mai ƙarfin gaske ta ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Rahoton ya ce Obasanjo ya samu damar gamsar da Rabi'u Musa Kwankwaso cewa a matakin farko ya aminta da kasancewa mataimakin Peter Obi a irin wannan tsari na haɗin kai, domin da hakan ne za a samu mafita mai sauƙi wajen kifar da gwamnatin APC a kakar zaɓe mai zuwa. Ko da dai Peter Obi ya shiga jam'iyyar ADC a makonnin baya kuma ya riga ya nuna aniyarsa ta tsayawa takara a 2027, Kwankwaso, wanda har yanzu ke cikin jam'iyyarsa ta NNPP, ya shaida wa magoya bayansa a ƙarshen makon jiya cewa yana tsaka da tattaunawa da shugabannin siyasa da sauran masu ruwa da tsaki, kuma nan ba da jimawa ba zai bayyana matakin da za a ɗauka na gaba. Haɗuwar kan manyan 'yan hamayya waje guda dai an sha fayyace cewa shine babban ginshiki wadda ake buƙata domin kawar da duk wata gwamnati da ta zame wa al'umma alaƙaƙai, wanda kuma a tsarin ADC wasu na ta yin hasashen cewa buƙata ita ce a gaba, kuma wai idan lokacin takara ya zo buƙatar ce za ta tarwatsa su. Ko Wannan yunkuri da aka yi hasashen cewa Obasanjon ya fara na neman haɗa tikitin takarar Peter Obi da Kwankwaso a wajen wasu makusantan Atiku Abubakar irin su Sharfan Dinin Kantin Kwari zance ne na teburin mai shayi, domin dai ko da Kwankwaso ya shigo ko da bai shigo ba, ko da wasa ma babu wanda yake da ƙarfin da zai iya ja da Atiku a batun takara, amma dai a cewarsa lokaci alkali.
Ba yadda za a yi a ce a shiga ɗaki kawai har an fitar da takara. Jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta dimokuraɗiyya, kuma jam'iyya ce da ba za ta hana kowa takara ba. Duk wanda yake da ra'ayin takara, ƙofa a buɗe take, ya fito ya zo ya shiga jam'iyya, a zo in zai yi takara ya yi. Amma ina so mutane su san cewa kusan kaso 90 da wani abu da aka zo aka fitar da ADC, wanda suka yi sun yi ta ne domin mai girma Atiku Abubakar, domin tsarin, domin shi suka yadda cewa duk Najeriya shi ne yake iya ƙalubalantar mai girma shugaban ƙasa, kuma ana ganin shi ne in aka buga wasan shi ne zai iya kayar da mai girma shugaban ƙasa. Don haka zancen a ce wane da wane su zo su yi takara, duk wannan maganar wata hira ce. A baya ma za ka ji ana ta cewa Peter Obi ya ce ba zai shiga ADC ba. Yau Peter Obi maganar da ake yana cikin jam'iyyar ADC. Don haka shi kansa muna maraba da mai girma tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, in ya shigo jam'iyyar ADC muna maraba da shi, kuma duk wanda yake tare da a cikin jam'iyyar ADC ba wanda aka hana takara. Amma ina so mutane su san cewa kowa ya san da akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya ba. Don haka ita ƙofa take a buɗe, takara ce za a zo a yi, wanda ya ga zai iya takara da mai girma Atiku Abubakar ba laifi, bai yi laifi ba, a fito a zo a buga takara. Wanda Allah ya bawa za a haɗu a zo a tafi yadda za a zo a ceci ƙasar nan. Wannan abin ne mu ya fi damun mu, halin da ƙasa take ciki da halin da ake ƙoƙarin a rusa ƙasar gaba ɗaya. Wannan shine babban matsalar jagoranmu mai girma Atiku Abubakar, kuma akan wannan abin muke, akan wannan tsarin muke. Don haka wannan jita-jitar da Allah mutane su gane cewa siyasa ake yi, ba wai mulkin soja ko a ce ɗauki wannan ɗora wannan sawa ne, ba wannan ake ba. Magana ake ta dimokuraɗiyya, magana ake ta in za ma a yi takara. Mu kanmu ba cewa muke za mu zo a ban mana takara mu tafi ba, a'a, mu mun fi son a zo a shiga primaries. Muna da yaƙini cewa ba wanda zai iya takara da mai girma Atiku Abubakar a cikin jam'iyyar ADC. A PDP an yi a 19, mai girma Atiku Abubakar ya ɗauki tiket. A 23 an yi da mai girma Atiku Abubakar, mai girma Atiku Abubakar ya zo ya ɗauki tiket. Wannan karan ma ina mai tabbatar ma babu wani mahaluki da zai iya kada mai girma Atiku Abubakar a cikin jam'iyyar ADC. Mu dai fatan mu haɗin kan jagororinmu na Najeriya gaba ɗaya yadda za a zo a kori wannan azzalumar gwamnatin.
Sharfaddin Kantin Kwari kenan, babban hadimin Atiku Abubakar a harkokin yada labarai. Gwaruwar kai a tsakanin jagororin hamayyar shi kansa wasu na alakanta shi da kulle-kullen tugun siyasa irin na jam'iyya mai mulkin ƙasa. Ko da a tattaunawar baya-bayan nan da sashen Hausa na Rediyo Faransa ya yi da tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, ya ce tabbas gwamnatin Tinubu tana shirya musu kutun gwila, amma kuma shure-shuren da take yi ba zai hana ta mutuwar siyasa ba.
Wannan gwamnatin tana amfani da abubuwa biyu domin take hakkin demokradiyya a ƙasar nan. Na farko, suna neman mutane su nuna musu ku canza jam'iyya, za mu ba ku shugabanci, za mu tabbatar cewa zaɓe mai zuwa kana da automatic ticket da duk sauran yaudarori dai da suke yi. Ko kuma su ce a'a, ka zo za a baka mukami, ko ka kawo naka za a bashi mukami, ko zai samu kuɗi, ko su ɗauki kuɗin ma zunzurutu su baka. Idan wannan bai yi ba, sai a ce to bari a bincike ka, a yi maka sharri, a ce kana da matsala da EFCC ko da ICPC ko Code of Conduct Bureau da sauransu. Suna amfani da ma'aikatocin gwamnati su zalunci al'umma, su ma mutane sharri. Kuma wasu alkalai sun sa sa aljihu. Idan ma aka kai ka kara kana neman hakkinka, kila za a kai ka kara gaban alkali wanda an riga an sa shi aljihu. Duk wannan take-take ne na kashe demokradiyya, duk wannan take-take ne na kashe kowace jam'iyya. Kuma in kuka tsaya kuka yi tunani, kowane ɗan Najeriya ya sani meye matsalan da ke cikin PDP. Kowa ya san waye ya kama PDP ya sha wuyanta yanzu har ta kusa mutuwa. Waye ya kawo matsala a Labour Party, party din Peter Obi? Wane ne ya kawo matsala a fatin Rabi'u Musa Kwankwaso, NNPP? Yanzu NNPP guda biyu ne, kuma gwamnati ce ta sa wannan rigima. Ko mu wannan jam'iyyar da muka ɗauka, mun tabbata nan gaba za ka ji an fito, wani ya fito ya ce bai yadda ba, shi ba a yi masa haka ba, kowace jam'iyya.
Malam.
Nasiru El Rufa'i kenan, tsohon gwamnan Kaduna kuma jigo a tsarin haɗakar jam'iyyar ADC masu hamayya. Wannan ta sa da yawa daga cikin mabiya ADC suka yarda da cewa da gangan gwamnatin APC ke farautar 'yan hamayya domin sare musu fuka-fukai, la'akari da halin da gwamnatin ke ciki tsakaninta da kusoshin mulki a zamanin gwamnatin Buhari, irin su tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da kuma tsohon ministan ƙwadago Dr. Chris Ngige. To amma a cewar Abdulkarim Ɗayyabu, in dai gwamnatin APC da gaske take yi, ba yaƙi ne da 'yan hamayya kawai ba, to ga ta inda ya kamata ta fara wannan yaƙi.
Ina Emefiele, ko ba zo kan Mamman Daura ba, ba zo kan Sabi Yusuf ba, duk ai iyayen gidan wayannan ne, kuma akwai su a cikin su din, ai akwai su yanzu. Yanzu ministocin da suke, musamman ministan tsaron nan, duk yawa ba ba game da shi, kuma duk za a ce ƙarya ake, kuma ai komai wanda ga masu ƙarya. To kuma sannan sai a ce a ci gaba tilas, sai ka ce wani abin da yake akwai wani abu, wata annoba ce da Allah ya tsine mutane shi, cewa tilas sai an yi da shi. Duk yawan da mutanen muke da su a Najeriya, duk baiwa da Allah ya mutane yan Najeriya, a ce sai wanda ke makin Najeriya, makin bayan Allah, makin Allah shine zai zo ce shine zai shugaba bayan Allah. Ai abin da nake cewa, wato ya kamata tilas yanzu mu san cewa su malamai yayin da suke ƙoƙarin su tsarkake mana gwamnati, komai da komai a yi shi a musulunci, a yi Muslim Muslim government, to mu zo mu tabbatar cewa an fara da kafa kwamitoci na bincike na shari'a masu ƙarfin hukunci, masu ƙarfin hukuma, masu ƙarfin gwamnati, masu ƙarfin shari'a, wanda su binciki kowa da kowa, hakan kowa ba su bane, don wannan ba su kadai bane. Kuma idan aka je a rinka wani jalli joga, the same wanda suke satar nan su zo su yi maganin waɗannan wanda suke kai yanzu, kuma su zo su yi abin da suke so. In Allah ya kawo shiriyu a cikin su, kuma su shiriyu su zo su gyara, in ba su yi ba ma kuma abin ya daɗa bashi. To haka za mu ta zuba ido, ba mu san abin da yake a muna arewa a tantar ba tete. Saboda haka maganin wannan abu, a zo a tabbatar cewa su yanzu na farko a yanke duk kowace irin mu'amala tsakaninmu da kowace ƙasa akan duk abu da shafi tsaronmu da dukiyarmu da komai namu. Sannan malamanmu su yi ƙoƙarin su ga sun haƙaɓa, sun haɗa kansu, sun afkawa masu mulkin nan akan cewa mulkin nan fa na mu duka ne. Ya kamata san cewa ga fa abin da muke so, ga irin rayuwar da Allah ya halicce mu akan ta, ga kuma an zaɓe ku ne akan irin wannan rayuwa. A zo a yi duk abin su kuma a halin yanzu su tabbatar cewa kamar yadda aka yi kwamitocin bincike a baya, na gaya maka na shiga wasu kwamitoci iri daban-daban, to a zo a kafa kwamitin bincike mai ƙarfin shari'a na tsarkakkun mutane masana ilimin shari'a da harkar tsaro da tattalin arziki da siyasa. A zo a gaya za a yi a bincike duk kowa kwakwaf, a ga duk abin da kowanne taɓa riƙe mulki a Najeriya, aƙalla daga 1985 zuwa 2025, an binciki gidan kowa, tsakanin kowa da matarsa da 'ya'yansa da uwarsa da ubansa da duk mukarrabansa da duk jakunansa na barayi da shauransu. A zo a tabbatar me suka mallaka, ya za a yi a san cewa gaskiya ne nasu ne na mallakar halal, in ba na halalin su bane a kwato a bamu kayan mu, sannan su a yi musu hukuncin da ya dace da su gwargwadon yadda musulunci ya ce.
Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya. Fafutukar samun mulki ko ta halin kakadai yana iya zuwa da nasa ƙalubale, wanda ko a tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da Dr. Adetokunbo Pearse, jigon jam'iyyar nan ta PDP a kudancin Najeriya, mun jiyo shi yana cewa idan ma shugaba Tinubu yana da tunani na murɗe zaɓe a 2027 kamar yadda ya yi a 2023, lallai ya canja tunani, domin a yanzu duniya tana kallon sa.
The whole international world is watching. If you rig election the way you normally rig it before, you may have Trump coming to get you in your chambers.
Dakta Adetokunbo Pearse ya ce yanzu duniya kallon komai take yi a faifai, idan har Tinubu ya ce zai yi irin yadda ya yi a 2023, shi ma ƙarshe su saka kafar wando ɗaya da gwamnatin Amurka, shugaba Trump ya kama shi, kamar yadda ta faru akan shugaban ƙasar Venezuela wadda yanzu haka ke can a magarkama, shi ma Tinubu zai iya ɓacewa a tsakar dare domin gujewa kamun Trump.
So be careful what you do.
Dakta Adetokunbo Pearse kenan, jigon jam'iyyar PDP a Najeriya. Haka ma lamarin yake ga jam'iyyar ADC babbar mai hamayya, wadda ta ce abin da ya faru ga shugaban Venezuela ya kyautu ya zame wa gwamnatoci irin na Najeriya wa'azi, amma da alama mai karar kwana bai san yana gabar mutuwa ba.
Wannan abin da ya faru a ƙasar Venezuela ranar Asabar, wanda shugaban ƙasar Amurka ya kama shugaban ƙasar da kuma matarsa, babban gargaɗi ne ga Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya da suke kama karya ko kuma wanda suke shirin yin kama karya. Shirin da ita Najeriya kanta ta yi akan wannan magana ya nuna cewa ita yanzu Najeriya ba ta da wata kima da daraja, dukkan wata kima da darajar Najeriya ta rasa ta idan duniya. Kuma wannan abin da ya faru babban saƙo ne da ake aika dukkan wasu masu shirin cewa za su murɗa zaɓen shugaban ƙasa da yake tafe a Najeriya 2027. Domin duk wanda ba zai tsaya a yi zaɓe sahihi nagartacce ba, to muna gaya masa cewa ga shugaban ƙasa Trump nan yana nan zai zo ya ɗauke sa kamar yadda aka ɗauke shugaban ƙasar Venezuela da shi da matarsa. Wanda da yardar Ubangiji idan Allah ya kai mu 2027, wannan ƙarfin gwiwa ne ga dukkan 'yan Najeriya cewa kowa ya fito ya kaɗa ƙuri'arsa, ba wanda ya isa ya murɗa zaɓe, domin ƙasashen duniya suna gani kuma duniya tana ba ta yadda ba. Duniya yanzu an daina zuba ido a zaluman shugabanni suna murɗa zaɓe ko suna yin kama karya. Da haka dukkan 'yan Najeriya da ba su da ƙarfin gwiwa cewa zaɓe idan an yi wa a banza, to yanzu wannan saƙo ne ga 'yan Najeriya cewa idan an yi zaɓe ma waɗannan shugabannin marasa nagarta azzalumai yanzu hankalinsa a tahe yake, domin kowa ya san cewa duk abin da kai yanzu tun daga nan duniya ba a maka hisabin fa ba sai an je alƙiyama ba. To dan haka 'yan Najeriya, wannan saƙo ne ga shi fu azzaluman shugabannin da suke shirin cewa za su yi maguɗi, da kuma fu 'yan Najeriya da suka sare akan cewa idan sun yi zaɓe ma ba da muhimmanci, kan cewa kowa ya fito ya kaɗa ƙuri'arsa, domin ƙuri'ar ku za a ƙirga ta. Idan ma kuma mutum yana shirin ya ƙi ƙirga ƙuri'ar ku ya danne ya murɗe, to kuma ga Amerika nan ba ta buɗe kama mutum ta tafi da shi.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC babbar mai hamayya a Najeriya. Duk wannan rikice-rikice dai alama ce ta cewa 2027 ta fara kwankwasa ƙofa, wanda hasken da take bayarwa ke gwada cewa akwai ƙura mai turnuƙewa, musamman idan gidan hamayya ya sake samun ƙarfi fiye da wanda ake gani yana da shi a yanzu. A jihar Kano, kamar yadda aka sani, a kwanakin nan babu babban labarin da yake yamutsa hazo kamar rushewar tsohuwar alaƙa da ake ganin tana neman faruwa a zahiri tsakanin Kwankwaso da gwamna Abba Kabiru Yusuf, wadda duk da cewa a wajen wasu lamarin daidai yake da wasan kwaikwayo, amma sai karamar magana ke neman zama babba. Hakan kuwa ya biyo bayan kalaman da madugun Kwankwasiyar ya yi wa mabiyansa ne a fadar Miller Road ƙarshen makon jiya.
Darasi ne a gurin mu baki ɗaya, mun ɗauka kowa ya gane, kowa ya kauce wannan tsari na cin amana, amma ga wasu nan yara suna ta faɗan maganganu, suna ziga, sun ɗauki layi irin wancan kuma fiye da wannan. Abin da muke so na nake so gaya muku, ku je ku ci gaba da addu'a. Na biyu, idan da wanda suke magana da su, su gaya musu kar su ci gaba da wannan tsari nasu wanda in sun yi ku ce Rabiu Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje, duk da lalacewa Ganduje. Saboda haka har yanzu ba a yi ba, har yanzu muna sa rai su samu hankali ya shiga jikinsu, su gane nan ne inda ake son su, su gane cewar akwai hakkinmu a kansu. Ba abu mai ciwo da ya wuce wannan tsari na gwamnati da muka kafa a ce a ɗauke akushin da baki ɗaya a kai wa gidan Ganduje.
Tun bayan da aka fara wannan dambarwa dai ake ta samun saɓanin ra'ayi tsakanin mabiya, wasu na ganin cewa daidai ne a canja shekar, a yayin da wasu kuma ke ganin yin hakan butulcewa madugu ne tunda dai baya so. To amma a cewar Malam Nura Hussein ya sayyadi, guda daga cikin shahararrun fitattun jaruman Kannywood kuma ɗan siyasa, babu wani batun butulci da Abba yayi dan ya rabu da Kwankwasiya, ya zaɓi kyautata makomar jihar Kano ne.
In ka ji an ce butulci, kai ne ka ɗau kayanka ba kayan jama'a ba ka bani. Kayanka ka bani, ka mai da ni bani da shi na zama, amma siyasa ba nan baka, ai ba nan baka ce siyasa. Don haka dan na ɗauko ka ka zama shugaba, in dai na yi da kyakkyawan niyya don ka gina al'umma, kai aikin da al'umma suke so, ai sai ce madalla, ni na samu lada. Me Abba baya a Kano? Ka duba tituna Dunlop. Population ɗin Kano fa a yau, idan zaka irga mutanen da suke Kano, suna da yawa. Yau Kano aka mayan mana da muna ganin masarautu sun zama guda biyu. Yau muna ji muna gani siyasa ta zama wata iri a jihar Kano, ta zama matakin cin mutunci da cin zarafin mutane, wanda duk ba haka ya kamata ya zama ba.
To amma su ake zargin sun kyankyashe hakan? Dama ai kukan Kwankwasiyar ake zargin sun
A'a, to ai ina gaya maka, koma wane ne, ai in ka jefo in ban jefa ba, ba za a ce an yi jifa ba. Ka jefo na jefa, ai dutse ɗaya ne baya amo. Kisa ni abin da nake magana, shugabanni su jagoranci mutane ala basiratin, su tausaya wa mabiya.
Kano ta dunkule ta bi tsarin da, saboda APC nan dai ta zama tudun mun tsira, kamar mutum ne a ce ruwa ta sha. Duk wanda ya tafi APC, abin da yake faruwa da shi, ayyukan da ya kawo na alkhairi a jihar Federal Government tana tallafa masa. Kai kanka ka sani menene matsalar da Rimi ya dinga samu zamanin Shagari. Mun samu labari saboda me? Shagari yayi nan, Rimi yayi nan, ba jam'iyya ɗaya bace ta haɗa su. Hatta yaƙin Mai Tatsi ne yana ɗaya daga cikin abin da ya ba da delay kafin sojoji su shigo su kawo ɗauki. Wannan duk matsaloli ne kuma suke cutarwa talaka. Kisa muke so ya zama na cewa gwamnatin jiha da ta tarayya akwai synergy, akwai alaƙa mai kyau. Mu cire interest, mu cire son zuciya, daina kallon matsala ta kallon matsalar Kano da al'ummar Kano da mutanen Kano kamar yadda mai girma gwamna yayi.
Malam Nura Hussaini. Malam Nura Hussaini, ko da mun aje wannan a gefe guda, sai wasu kuma suke raɗe raɗi da kawo bayanai cewar kamar ma fa wannan yamutsi haɗin baki ne tsakanin shi jagoran dai da gwamna Abba. Shi ya tura shi ma ya ce ya shiga jam'iyyar nan ta ƙarƙashin ƙasa.
To Allah ya sa ya zama haɗin bakin. Ai mu ba ma son fitina tsakanin shugabanni. Fitina tsakanin shugabanni, ana cewa ai idan giwaye suna faɗa, ciyawar ƙasa ita za ta sha wuya. Ai rigimar shugabanni, talaka ya fi cutuwa.
To ina makomar shi madugun Kwankwasiya da a baya kuke wa biyayya cewar shi ne jagora?
Ai to ai maganar makoma, ita siyasa ya rasa makoman ne mutumin da yake da gwamnati in ka ga ya
To yanzu bayan gashi gwamnatin an ɗauke daga gabansa an kai ta gaban su.
In ya dangwarar da gwamnati ya je ya ga zai fita ya wani abu kuma, wannan kaga ai ra'ayinsa kenan.
Abokan hamayyarsa.
Amma dai ni dai ina faɗa, in dai dan a nema wa Kano maslaha ne, to abin da gwamna yayi ya kamata a taimaka masa, domin shugabanci yana hannunsa, ilhama da basira da hangen nesa yana tare da shi. Ba zai yi kullun Kano muna faɗa, kullun Kano abin da ake benefitin na dimokuraɗiyya, mu mun tsaya guri ɗaya, stand still, a tsaye. A'a, ita siyasar ubangida in tan taimake ka ne ka ci zaɓe ka ƙyale ni ne abin da ya kamata na alkhairi ga jama'a, wannan abu ne mai kyau. Ai ba wani mutum da ba za a iya kama masa a dafa masa yi nasara ba. Babu, ai ba wanda ya sai shi kadai. Amma ni ina ta faɗa, ka zama dictator ko ka ce abin da kake so shine daidai. Na gaya maka, Allah subhanahu wata'ala ya gaya manzon Allah: "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah." Ai wannan ita ce siyasa. Ka kirawo mutanenka, ka yi musu afuwa, ka yafe musu, sannan kuma ka tattauna da su, ka nemi shawararsu. Idan ka yanke decision, ka dogara da Allah, shikenan sai kaga komai yana tafiya. In dai abin nan dan jama'a ake, ya kamata a tausaya jama'a.
Malam Nura Hussein ya sayyadi kenan, jarumi a Kannywood kuma ɗan siyasa a Kano. To amma fa da yake har yanzu ba a zo ga batun samun tabbaci na sauyin shekar a hukumance ba, wasu daga cikin 'yan siyasar sun shigo suna tuna wa gwamna buƙatar halacci da kuma illar da ke tattare da rabuwarsa da mai gidansa a siyasance. Ga dai Malam Nura Hassan Ungogo.
Mai girma gwamna, ka dubi girman Allah, ka dubi alfarmar da Allah ya ma a jihar Kano. A cikin mutum miliyan 25 Allah ya ɗauko ka, ya zaɓe ka a gwamnan jihar Kano ta sabab ta silar Sanata Rabiu Kwankwaso. Mai girma gwamna, kar shaiɗan ya ziga ka ku ɓata da Sanata Rabiu Kwankwaso. Da a zo a yi ladama. Wallahi da ku yi ladama da kai da Kwankwaso, haɗo ku tafi rabo ku mafi alkhairi. Ka yi haƙuri, haƙurin da kai da shi da shekara 40 da kake faɗa kun kyoto kai da Sanata Rabiu Kwankwaso, ka yi haƙuri akan wannan shekarar. Mai girma gwamna, kai kake faɗa da ka rabu da Kwankwaso a siyasa gara ka haƙura da siyasar. Mai girma gwamna, ka yi haƙuri, kai ake ba haƙuri, kai ne da walayar jihar Kano a yau. Kamar da za ka yi haƙuri da Kwankwaso a yau, shi ma ya haƙuri da kai a da. In yau mu ne, mai girma gwamna, gobe ba kai ba ne. Kai kace cewa kai ba butuli ba ne. Dan Allah ka ci wannan sunan na kai ba butuli ba ne. Mai girma gwamna, ka yi haƙuri, ya kasance komai ba komai ba ne. Shekara 40 ba wasa bace, kuma Kwankwaso ba siyasa bace ta haɗa ku kai da shi. Auratayya ta haɗa ku, ƴan uwantaka ta zama tsakanin jininka da jinin Kwankwaso. Ya za ka yi da kalmar da mahaifiyarka take wa Kwankwaso addu'a, take farin ciki da murna da ya ɗau takara ya ba ɗansa? Haka ba mahaifiyarka take ga Kwankwaso, ta yaba wa Kwankwaso, ta yaba wa matar Kwankwaso Salamatu. Haba mai girma gwamna, ya za wa wayansu makiya su zuga ka ka zo ka rabu da masoyi? Da kai da Rabiu Kwankwaso, da ku shirya da ku shirya, Nura ba da asara ba lotari ba. Amma kar a dubi mutanen Kano ne a mana wata irin fassara, a ce mu galibin mu gaba ɗaya ba mu san alkhairi ba, butulaye ne mu, maciya amana. Wannan shi nake so mu kore daga cikin zukatan mutane, mu kore daga cikin bakunan mutane. Dan Allah mai girma gwamna, kai haƙuri. Wallahi in ka shigo APC, ƙarshen da ma sai na fi wa'insu amfanuwa da gwamnatinka, amma ba wannan nake buƙata ba. Daidaituwa ku da Kwankwason tafi wani shigowa APC ko kuma rashin shigowa APC.
Kai haƙuri inda aka san kuka keto wannan hazas. Mai girma gwamna, ka duba hazar da kuka keto kai da Sanata Rabiu Kwankwaso na ƙalubale kafin Allah ya tabbatar da kai kujerar gwamna. Kowa ya guje ku saboda an ce kai ne yau. Haba mai girma gwamna, inda aka kika da wuni kuma yanzu nan da kwana za ka so gurin. A mai girma gwamna, ka wa kanka karatun ta nutsu.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah mai fayyace gaskiya ko mai ɗaci. To amma abin tambayar a nan shine, shin idan gwamna ya sauya tunani na yin mi'ara koma baya, ya ce ya fasa shiga jam'iyyar ta APC, shin zai dawo da darajarsa a wajen madugu da 'yan Kwankwasiyya har ma a sake bashi tikitin takara a 2027? Kuna iya wallafa ra'ayoyinku a shafin mana tsokaci, wato comment section, wanda gabanin haka dai tuni rahotanni suka tabbatar da cewa masu zuwa gidan oga suna mubayi a can a fadar ta Miller Road tuni suka busa wa tsohuwar tafiyar nan numfashi, wacce aka raɗa mata suna da hannun dasawa hannun cirewa, wadda hakan ke gwada cewa bayan an ci daɗi lafiya, to kuma an ci daɗin ne a cikin taliyar ƙarshe. Wannan motsi yana gwada cewa lallai da sauran kallo, sai mu ce Allah ya ba mu rai da lafiya. Kafin mu naɗe tabarmar shirin kuma, bari mu ɗauki kalaman Aminu Gurgu Mai Filo, wanda yake martani ga shehin malami Ibrahim Khalil kan shagube da suka ce yana yi wa mai gidansu.
A bisa tarbiyya ta gidan Dr. Malam Ibrahim Shekarau da malami da farofesa, muna ganin girmama su, amma ya zama dole mu maida da martani bakin gwargwadon iyasa, saboda tuni kake wa Malam Ibrahim Shekarau ƙalubale can cewar saboda ana zargi kana son kujerar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko ya san Daula na Kwankwasa ne. Wannan darbowar da ta taso dole Abba zai cire shi. Saboda haka kana son kujerar, yanzu ma kake kushe Kwankwaso, kake yaba Abba, cewar Malam Ibrahim Khalil lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi alfahari akan haƙƙin malam ya je ya fito takara, ya fito ga Raji shugaban aina, ga Obasanjo, ga kujerar ɗagawa ta gwamna ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Allah ya fatali da shi, yasa Malam Ibrahim Shekarau bai shi da ₦500,000. Sheikh Malam Ibrahim Khalil, gidan babanmu maganin kukanmu, a nan muka haɗa ni da kai, ba mu da shamaki. Ni da ta Aminu ɗan tata in faman za ka yi na mata, ka fito da kayan aiki niki niki da duk ɗan kwangila a jihar Kano da waje da masu kuɗi, ka aika musu invitation za ka empowerment, an baka kayan aiki. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka aika ban invitation ya zo wajen empowerment ko ya turo kayan aiki, bai turo kayan aiki ba, bai zo wajen wannan ba. Malam Ibrahim Shekarau ya shafe sa'a da awa 11 a wajen empowerment ɗin nan. Saboda haka Sheikh Malam Ibrahim Khalil, idan za ka yi ƙalubale daga Malam Ibrahim Shekarau, yanzu mun daina ɗaga ma kafa, dole mu mai ma da martani daidai bakin gwargwadon iyasa. Kuma a wannan siyasa ta zamani sai mu ce kai co a ce wai da Rabiu Musa Kwankwaso da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin ta ɗansa Abba yana cewa wai kwanda Abdullahi Umar Ganduje, wa iyazu billahi.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.